Cewa mutane idan sun ji sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaso uku ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko wanda suke ji su kiyaye, su yi aiki da shi, sannan su koyar da shi. Waɗannan su ne ƙololuwa, shine abin da kuma sifar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi yasa suka fi kowa. Sai kuma kaso na biyu wanda suke ji ba su yi aiki da shi ba, amma sun sanar da waɗansu, waɗansu sun amfana da wannan haddacewar. Waɗannan su ma da alkhairi a tare da su, saboda sun isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai suna da tasgaro kan cewa ba su yi aiki da wannan abun ba, ba za su kamo waɗancan ba. To sai kuma na ƙarshe wanda da aka ma faɗa ɗin a nan ya ji, a nan ya watsar, kuma yi gaba. To wannan ya zamanto cikin hatsari. To wannan ce idan Allah ya baka fiqihu addini, alamar cewa kana da fiqihu, kana da fahimtar addini, waɗannan abubuwan guda uku su ne suke nuna. Ka riƙe, ka yi aiki da shi, ka sanar. In ka riƙe, ka yi aiki da shi, baka sanar ba, akwai matsala.